Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Irin yadda dai ƙasar ta Iran take ci gaba da ƙara musanta irin harba wasu muggan makamai akan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasar ta Isra'ila tare kuma da ƙasar ta Saudiya. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda Isra'ila ta sake mamaki a wani mummunar farmaki da ƙasar ta Iran ta kai mata, irin yadda ta bayyana kan cewa shin menene dalilin da ya sa na'urar da ke kakkaɓo makaman ƙasar ta Isra'ila suka gaza kakkaɓo wasu makamai da ƙasar ta Iran ɗin ta aike wa ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Dubai ta bayyana akan cewa ta kakkaɓo wasu jiragen yaƙi guda 30 da ta kakkaɓo makamai na jiragen yaƙi guda 37 tare da kakkaɓo wasu tarin makamai masu linzami. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ta ƙara gargaɗin ƙasashe da suke yankin Gabas ta Tsakiya akan cewa matuƙar idan suna buƙatar zaman lafiya. A layin da ake ciki dai fa, ƙasar Iran tana yunƙurin ne ta ga ta zama super power a duniya baki ɗaya. Irin yadda a yanzu dai hankalin Amurka da Isra'ila na ci gaba da ƙara tashi, duba da irin yadda suke ganin cewa su suka nemo wannan rigima, amma kuma ƙasar Iran tana nema ta ɗaukaka a duniya. Yasa dai masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsam domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Iran tana ci gaba ne da ƙara kai wasu munanan hare-hare da kuma wasu makamai masu 'ya'ya, wanda a halin da ake ciki dai Iran ta fito da wasu sabbin makamai masu 'ya'ya wanda suke ci gaba da ƙara ba wa duniya mamaki. A halin da ake ciki dai, makaman linzamin Iran sun faɗa tsakiyar ƙasar ta Isra'ila. Wasu makaman Iran masu linzami sun faɗa yankin Bet Shemesh da ke tsakiyar ƙasar ta Isra'ila. Hararen sun haifar da wani tankame mai wagegen rami a wurin da lamarin ya faru, inda suka lalata gine-gine da kuma motoci da kuma kayan jami'an agajin gaggawa da ke wurin. 'Yan sandan Isra'ila sun ce faduwar makaman, irin yadda harin da ƙasar ta Iran ɗin ta aike ƙasar ta Isra'ila ya gagarumin bawa 'yan Isra'ila mamaki. 'Yan sandan Isra'ila sun ce faduwar makaman a kusa da tsaunin Judean da ke kusa da birnin Kudus ya raunata akalla mutane da dama, sai dai kuma jami'ai da masu sa kai na ci gaba da aiki a wurin. Jaridar Times ta Isra'ila ta bayar da rahoton cewa rundunar sojin saman ƙasar ta Isra'ila za ta bincike gazawar na'urar kakkaɓo makamanta wajen kakkaɓo waɗannan makaman, ta aka yi akan cewa yadda makaman su gaza kakkaɓo waɗannan makaman. A wani labari kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ƙoƙarin kakkaɓo wasu makaman linzami da Iran ta harba cikin ƙasar. Irin yadda a halin da ake ciki da Isra'ila tana ganin cewa wasu irin makamai ne Iran ɗin ta mallaka wanda har na'urorinta za su gaza kakkaɓo su. Haka zalika da ma'aikatan tsaron ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa can ƙasar ta Dubai ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 37 da kuma makamai masu linzami guda 20 wanda ƙasar ta Iran ta zazzaga musu. Ƙasar ta ce tun bayan fara yaƙin, Iran ta kakkaɓo makaman linzami fiye da guda 40 da jirage marasa matuƙa fiye sama da guda 1,800 da Iran ta harba mata a cikin ƙasar nata ta UAE, kamar yadda ƙasar ta Dubai suka bayyana akan cewa tun fara wannan yaƙi dai ƙasar ta Iran ta harba makamai na rokoki da kuma jirage marasa matuƙa sama da 2,000. A cewar ma'aikatar tsaron ƙasar, hararen sun haddasa mutuwar mutane da dama, ciki da jami'an sojin ƙasar biyu da wani farar hula da ɗan Maroko da ke wa sojojin ƙasar aikin kwantaragi. Iran dai na ci gaba da kai harare kan makwabtan ƙasashe a matsayin martanin harare da Amurka ke kai musu. A halin da ake ciki dai, rigimar dai na ci gaba ne da ƙara zafi, irin yadda ƙasar Iran ɗin take ci gaba da ƙara mamaya da kuma ci gaba da ƙara faɗaɗa hararenta da ta saba kaiwa. Rundunar IRGC ta Iran ta bayyana nasarar da ta samu kan Amurka da kuma Isra'ila. Rundunar ta bayyana cewa ta gano tare da lalata wasu muggan manya-manyan bama-bamai, inda ta bayyana akan cewa ta samu wasu nasarori. Rundunar IRGC ta bayyana cewa ta gano tare da lalata bamamai masu yawa guda 100 da guda 20 a lardin Fars da ke kudancin ƙasar, wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka aika, inda kuma ta samu nasarar kakkaɓo su. A cewar rundunar, an jefa waɗannan makamai ne a yayin hare-haren haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila da aka kai Kwanaki da suka gabata, kamar yadda tashar Al Jazeera ta kawo rahoton, Kilo 24 TV kuma take karanto muku. Wannan nasara ta Iran na zuwa ne bayan gargaɗi da ta aika ga ƙasashen makwabtanta kan ba sojojin Amurka wurin zama, musamman a otal-otal da cikin ƙasashen nasu. Ƙasar ta yi gargaɗi mai tsauri ga wasu mamallakan otal-otal a yankin da take gwabza yaƙi da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta ce duk wasu otal da ke ɗaukar sojojin Amurka a yankin za su zama halastattun wuraren kai hare-hare yayin rikicin da ke gudana. Wato dai a halin da ake ciki ba, ƙasar Iran ta samo wasu bayanan sirri akan cewa sojojin Amurka sun fara barin sansanin su, sun fara zuwa suna tarewa otal-otal, inda ƙasar ta Iran ta yi gargaɗi da babban murya ga mamallakan waɗannan otal-otal ɗin akan cewa matuƙar idan ba su daina baiwa sojojin Amurka damar mafaka a cikin otal-otal ɗinsu ba, to fa tabbas hararen da za su kai nan gaba za su rinka kaiwa ne akan duk wani otal-otal da suke samun bayanan sirri akan cewa sojojin Amurka suna zaune a wannan gurin. Kakakin rundunar Iran ya ce idan sojojin ƙasar Amurka suka fake a otal, hakan na nufin wurin ya zama makasudin kai hari kai tsaye. Rahoton sun rawaito cewa mataimakin shugaban hulɗa da jama'a na rundunar na IRGC a Fars yana bayyana cewa an gano bama-baman ne a ƙauyen Kafri da wasu yankunan da ke kusa. Ya ce matakin ya gano da lalata waɗannan bamamai ya taimaka wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma daga haɗarin fashewa. Hukumomi sun ƙara da cewa ana ci gaba da bincike a yankunan domin gano duk wasu makamai da ba su fashe ba. Sun jaddada cewa rundunar na ɗaukar matakai domin tabbatar da tsaro da kare fararen hula daga illolin yaƙin da ake ciki, kamar yadda wannan news agency ta rawaito. Iran na ci gaba da kai hare-hare ne kan Amurka da Isra'ila tun bayan harin da suka kai wanda ya yi sanadiyar rasa Ayatollah Ali Khamenei, inda dai suka bayyana kan cewa a yanzu ne za su ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake, kuma kazalika ba za su taɓa ɗaga ƙafa ba. Sannan duk wata ƙasa da ke yankin Gabas ta Tsakiya, matuƙar idan tana buƙatar ci gaba da zaman lafiya, to ya zama dole ta daina baiwa Amurka ƙasar su domin kaiwa Iran ɗin hari. Kuma kazalika Iran ɗin ta bayyana akan cewa tana nan akan bakanta, magana a tsakaita wuta kwata-kwata ba su da buƙatar ganin an tsakaita wuta, domin su babban abin da ke gabansu shine matuƙar idan za a tsakaita wuta, sai dai a dakatar da yaƙin gaba ɗaya na har abadan abadina, kuma a sanya shirɗa kan cewa Amurka da Isra'ila ba za su sake kaiwa ƙasar ta Iran hari ba. A yanzu dai abubuwa da dama ne suke ci gaba da ciwa ƙasar Amurka da Isra'ila tuwa ƙwarya, irin yadda wasu ƙasashe da dama suka fara jinjina wa Iran da kuma irin yadda al'umma ke ganin cewa fa tabbas Iran ta gagara, inda wasu na ganin cewa ma kamar Amurka da Isra'ila, ƙasashe guda biyu da ake ji da su gurin da sai an tabbatar da cewa suna da tarin makamai masu ƙarfi, wanda ake ganin cewa ko iya Amurka ma ta sako ƙasa a gaba za ta iya shafa tarihin ƙasar, sai kuma aka ga Amurka da Isra'ila ne suka haɗa kai, amma kuma har kawo yanzu dai sun gaza shafe tarihin ƙasar ta Iran a doron ƙasa kamar yadda suka faɗa, wanda a yanzu an fi sati 3 kenan ana gwabza wannan yaƙi. Haka zalika dai hukumomin Iran na ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke da ƙasar ta Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran na ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da kuma ƙasar Isra'ila da ke samun tallafin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ana ci gaba da samun nasara a Iran, musamman kan masu yaɗa bayanan sirrinta ga makiyanta. Wato a da ke ciki dai Iran ta fara mai da hankali wurin ci gaba da binciko game da zakulo munafukan da suke baiwa Amurka da Isra'ila bayanan sirrin cikin ƙasar. Hukumomin Iran sun cafke akalla mutane sama da mutum 15 a lardin Isfahan bisa zargin aika muhimman bayanai zuwa kafafen yada labarai, kamar yadda tashar Al Jazeera ta kawo rahoton. Kwanakin baya ma Iran ta tabbatar da kama wani ɗan Isra'ila da ake zargi yana yada bayananta na sirri da abokiyar faɗanta a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa. Ƙasar ta sanar da kama mutumin da ke yi wa Isra'ila leƙen asiri ta hanyar ba da hotuna da bayanai masu muhimmanci da ake yada su ta wasu makiyanta. An kama shi a lokacin rikicin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila wanda ke ƙoƙarin mamaye Gabas ta Tsakiya, bayan tsoma bakin Amurka wacce ke tallafawa abokiyar gabarta. Rahotanni sun ce an ɗauki ɗan leƙen asirin aiki ta yanar gizo yayin da yake Sweden, inda ya zo aikin sa ido a Iran tare da kawo mata cikas a yaƙin da ake yi. Rahotanni sun tabbatar da cewa ana tura bayanan ne ga kafofin yada labarai da gwamnatin Tehran ke kallon masu adawa da ita da kuma kawo mata cikas a yaƙin da ake gwabzawa. A cewar wata majiyar, an zargi mutanen da yada bayanan sirri kamar wuraren sansanin sojoji da kuma hotunan ɓannan hare-hare ga wasu kafafe. Rahoton ya bayyana cewa waɗannan bayanai sun haɗa da muhimman bayanai da ka iya zama haɗari ga tsaron ƙasa da kuma ƙoƙarin gwamnati na kare kanta.
Wato waɗanda aka kama suna ba da bayanai ne waɗanda suka saba ƙa'ida, da kuma irin yadda suke ci gaba da baiwa Amurka da Isra'ila bayanan guraren sojojinta da kuma irin yadda take tsara kai hare-harenta. Hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike kan lamarin yayin da ake ƙoƙarin gano yadda bayanan suka fita da kuma mutanen da ke da hannu, kamar yadda Middle East Eye ta rawaito. A da ke ciki dai, al'amura dai suna ci gaba ne da ƙara dagulewa, inda wasu manya-manyan ƙasashe ke ganin cewa fa gwara tun yanzu a zo a zauna a teburin sulhu domin kada a sake abubuwa su ci gaba da ƙara munana. Domin matuƙar idan aka bari abubuwa suka munana, aka gaza shawo kan wannan matsaloli, to fa tabbas al'amura za su dagule fiye da yadda ake tunani. Shi yasa dai al'umma da dama ne, musamman ƙasashe, suke ganin cewa fa tunda wannan yaƙi an gwabza sama da kusan inda yanzu an doshi kusan wata ɗaya kenan ana gwabzawa, kuma har yanzu dai an gaza iya kawo ƙarshen Iran, inda wasu na ganin cewa fa kawai gwara a koma teburin sulhu domin kowa ya tsira da mutuncinsa, saboda kada a sake a ci gaba da gwabza yaƙin, Amurka da Isra'ila su zo su gaza kawo ƙarshen Iran, abin kuma ya zo ya zama abin cece kuce a duniya, wanda hakan kuma zai iya jawo cikas ga Amurkawa da kuma rage wa ƙasar ta Amurka ƙarfi.